Assalamu alaikum. Wai menene matsayin ilimi a addinin Musulunci? Abin da aka fara da iƙira'a, yi karatu ko ka yi biyayya ko kuma kwatanta abubuwa, haɗa wannan da haɗa wancan. Mu tuna fa da abin da ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bawan Allah ba ruwan shi, bai iya ba, ba a iya ba. Ya ce shi bai iya karatu ba. Mala'ika Jibrilu ya mashi, ya matsa shi ƙirji. To kai ka ce ba za ka yi karatu ba, kuma ka ce wai kai kana fata wai Allah ya gafarta maka. Shi ya ji zahin karatu, ya ji zahin rashin karatu, rashin ilimi. Kai ka ce wai kai, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ni dan boko ne, kuma na gode ma Allah. Na yi karatu namu na kullum ƙaruwa yake yi, kuma kana ganin abin da ka karanta. To amma musulunci fa? Koko mun raba musulunci guda biyu. Akwai musulunci na duniya, akwai musulunci na shiga aljanna. Wato akwai musulunci na tauhidi wanda yake kamar asma'a da siffa, da akwai kuma ilimi wanda yake na Allah ne, ya ce ya yi itace, ga duk abubuwan da ya bayyana a cikin Alkur'ani, ruwa ne, menene, kogi ne, duk ga su nan. Mutum yana tafiya, dabbobi. To duk muna ganin su, kuma suna da ma'ana. To amma idan ta kawo na sunna na shiga aljanna, bai da ma'ana, baka ganin komi. Kamar yadda na ce, karatu kowa sai ya yi shi, in kuma baka yi shi ba, to wannan ciwon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zafin da ya ji, to yana fa kanka. A wannan littafi sun ce hukuncin sallar Juma'a fardu ain ne, a iyanin ne, don sharuɗanta ta tabbata. Dalili na littafi da suna da ijima'a. To ijima'a ta suwa? Ƙur'ani, sunna da ijima'a, kamar da ke cewa yaushe ne aka ce an yi sallah akan ijima'a lokacin sallar azahar, sallar Juma'a, kan ijima'i na suwa? Ga ko Maliki bai sallar Juma'a ba lokacin sallar azahar, ƙarya ake mashi. In kuma ya yi to jahili ne, ina yake yanzu ban sani ba, amma dai bai da cikin aljanna. Ya ce littafin Allah subhanahu wa ta'ala shine ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmi juma'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bai'a dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Na ya ce jumu, bai ce juma'a ba, ya ce jumu, bai ce juma'a ba. Ina wanda suke cewa ba mu iya larabcin ba? Suna ina? To ba mu iya ba, amma muna karatu muna koyo. Sai ya ce almaradu bi zikiri, menene ake nufi da zikiri? Sai ya ce idan dai zikiri ana nufin salat, to a wannan ai an riga an ba da batun sallah a Makka. Ba a sama bambancin wahayi ba a Makka da Madina, ce an riga an ba da bayanin sallah a Makka. To ita ake nufi? Ku farka, ita ake nufi? To in kuma huɗu ba ne fa? Fa yuqalu al'amru lil wujub, wajibci ne. Kun ga shi ta nake cewa ya taɓa sallah a bamu lokacin da ya sallar Juma'a cikin lokacin sallar azahar. Sunna da ijma'i muke so. Fa idza farada sa'i ila al-khutbah allati hiya shurutun li sihhati salat Fas'ai ila salat aujaba. Kun ga rikici ko sun iya larabci. Wallahi larabci baka kuskure, larabci baka bata, da saboda babu gafara in kai bata. Ba gafara, ƙarya ake maka, ba kai karatu ba. Kun ga aka bambanta shi fas'au a zikir din ana nufin hutuba, kuma almarad wujub. Fa idza farada sa'i ila al-hutuba, ba irin salati ba wadda take tun maka ana yin ta, ko kuma suna yin ta tun kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya iso, tun kafin su rubuta su ce suna son ya ba su umarni su yi sallah su ma yadda Bani Isra'ila ke yi ran Asabat. To kaga kenan sharaɗi ka tafi ka je huɗu, ka je ka saurari huɗu ba ka yi sallah ba. Larabci wahala ke gare shi, bai san girman kai. Wallahi suna cewa wai in sun yi kuskure za su tuba, ba su tuba, girman kai. Thumma akada wujub bi qawlihi wadharul bai'a. Akada wujub, aka hana ka fita ka je ka yi ciniki, ba rayuwa, ba za ka je ka nemi duniya ba, an hana ka ka nemi duniya tukunna sai ka je ka ji huɗu ba. Ku me kuke yi? Ba ma neman duniya ba, sai kun je kun yi zalunci. Kai, larabci, shi sa nake son larabci, shi sa nake cewa ni ba na sama ni irka larabci. Thumma akada al-wujub bi qawlihi wa dharul bai'a, fa harrama al-bai'a ba'da an-nida. Da me ake nida'i? Dan saboda huɗu ba, ba dan saboda sallah ba. Wa tahrimul mubaha la yakuna illa min ajli al-wajib, kama dallat aya ala mashru'iyya bida'a laha, wal bida'a huwa al-adhan min hawasil fara'id khasa. Wa amma sunna faqad mada al-hadith sabiq wa fihi wa hadha yawmuhum alladhi farada Allahu alaihim. Tace sunna. Yawmuhum alladhi farada Allahu ne alaihim khasatan ne, gairi sa'iril yau. Wannan bayani na ne. Fa hadha yawmuhum alladhi farada Allahu alaihim, ba sa'iril yawm ne ba. Ruwa Abu Dawud bi isnadin sahihin ala shart al-Bukhari wal Muslim an Tariq ibn Shihab anna Nabiy sallallahu alaihi wa sallama al-jumu'a haqqu wajibun ala kulli muslim fi jama'atin illa arba'a: abdun mamluk wal imra'a was sabiyu wal marid. An Hafsa radiyallahu anha anna nabiyyu qala rawahu juma'atu wajib ala kulli muhtalim. Wannan sai kuma ku je kun ji abin da ake da rawa guduwa shaharun wa rawahu shaharun. Shi rawahu duk kalma ce ana nufin tabkir, shine rawahu tabkir ake nufi. Menene tabkir? Bukuratan wa asila. To ko sai ku ce wa asila za ku je ku yi, ba bukuratan ba. Sai suka kawo muku wanda ba su iya larabcin ba, wai ai rawahu wai shine wai in zaka dawo. Suka ce ba haka ne ba.
Wannan wahama ne. Rawahu fita da al-tabkir. Bukura hajira. Za a ci ba mu iya Larabci ba ko muna karantawa? To sai aka ci gaba da ba da labarin na sunna ɗin, waɗannan hadisan da yake kun riga kun gane. To abin da nake so in gaya muku cewa, wato ba ku karatu. Ba ku karatu. Kun ga dai wannan bawan Allah ya bambanta, kamar da nake cewa yawmul juma'a aka ce, ba an ce ba yawmul nahar. Yawmul juma'a hatta ibtida, hatta abin nan zaharar nahar ba aka ce ba. Yawmu aka ce, yaushe ne yawmu? Shi ma kanshi akwai shi. Yawmu da yaushe ne? Shi ana nufin farkon fitowar alfijir ko ku a'a rana? Shi sa ake kawa ba'da inda qabla zawal. Ba ta yiwa ka ce kafin fitowar rana, wai kafin alfijir ka yi sallah, ba shi ne ba. Za a ce ba'adal yau. In kuma kan ce zawal, ka ɗauke shi na fitowar rana, sai a ce to ba'ada zawal. Dan zawali da yana fitin farkon tafiyar rana, ba ƙarshen dare ba. Wato duk wanda ba su karatu malaman nan. To ni da na yi secondary school shekara na 50, wai yanzu shekara na 60, ni nake koya maka na Larabci. To ina wanda suka je digiri ɗin Saudi Arabia da sauransu? Ƙarya suke, ba a koya masa Saudi Arabia addini a komi. Duk malaman su 'yan bid'a ne. In muna ganin su a Twitter, muna ganin su a YouTube, duk 'yan bid'a ne, ba su da wani ilimi, amma sun iya rubutu. Wannan babban malamin Saudi Arabia ne, ya mutu shekaru 40 da suka wuce. Wannan littafin shekarar shi 43 da rubutawa. To ina su yaran da suke mana burgawa sun je Saudi Arabia, Ummul Qura, sun je sun yi karatu? Karatun me suka yi? Wallahi karatun bid'a, ba dai karatun sunna ba a shiga aljanna. To wallahi kusan gaskiya. Assalamu alaikum.